Duka bidiyoyin yanda na bi su, ban ga wani abu na alkhairi ba. Duk abin da na gani sharri ne. Daga bidiyon da za ka ga billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tsokaci game da mutuwar wata 'yar TikTok wacce abin takaici yau ɗin nan aka wayi gari da labarin mutuwar ta. Dukkan alamu ta mutu ne a jiya, kuma kamar cikin dare rahotannin mutuwar ta suka fito fili. Shahararriyar 'yar TikTok ce, amma ba wacce ta amfanar ba, wacce ta cutar. Shahararriyar 'yar TikTok ce wacce bata shuka kanta alheri ba sai sharri, kuma ƙarshe ta girbi mugun abin da ta shuka bayan ta kwashe tsawon lokaci tana sheƙi aya ba tare ma da ta san cewa ajalinta ya gangaro ba. Ƙarshe Ubangiji ya mata, wato me yake cewa, talala, kwatsam sai ta yi mutuwar bazata. Abin takaici, wannan baiwar Allah na bibi bidiyoyinta, ban ga wani abu na alkhairi a ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da makamanciyar ta mutu a gidan gala, to ita kuma wannan a hotel ta mutu, kamar yadda aka faɗa. Yawan iskanci kamar da mutane suke ta faɗi, a wannan yanayi mummuna Ubangiji subhanahu ta'ala ya damƙi ranta. Duka bidiyoyinta raye-raye ne na iskanci da abubuwa na rashin albarka da suka hada da rungumar maza da girgiza wacce take nuna tsinuwa. Wannan baiwar Allah tun gabanin mutuwarta, idan ka kalli irin ta kace Allah ya tsine miki albarka, lada zaka samu, sunna ka aikata. Manzo Allah da ya ambaci sinfani min ahli nari lam arahuma, nau'i biyu na yan wuta da ban gansu ba, ma'ana a zamanin shi ba a yi su ba, sai a ƙarshen duniya za su zo. Daga ciki ya faɗi nisa'un kariyatun ariyat, mata waɗanda suke ga tufa a jikinsu amma tsara suke. Ƙarshe manzo Allah a wata ruwaya ce il'anuhunna fa innahunna, kamar da ya ce sayakunu fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, ko kuma ka asnimatil bukhti. Manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku la'ance su, dama la'antattu ne. To saboda haka ba za ka la'antaci matacce ba, amma dai kafin ta mutu akan waɗannan bidiyon, in ka kalle ta kace Allah ya tsine miki albarka, na tsaye tsinuwa za ta bi ta, zai ƙara nesanta ta da rahamar Allah, sannan kai kuma lada za ka samu. Wannan shine hukuncin dukkan macen da take bayyana tsiraici, take fitowa duniya take nuna dukkan guraren da suke tada fitina, suke gayyato shedan. Idan ka tsine mata albarka, lada za ka samu, kuma tsinuwar ka sai ta bi ta. Saboda waɗannan matan masu bayyana tsiraici babu abin da suke janyo a cikin al'umma sai yawaita zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo da ayyukan rashin tsoron Allah da shagaltuwa da duniya da mantawa da Allah da komawa zuwa ga shedan ba tare da mutum ya tuna da makomarsa ba. In kana neman rundunar shedan, rundunar iblis waɗanda suke farautar mutane zuwa wutar jahannama, to ka samu mata. Bayan in ka cire bokaye da 'yan matsayin tsufu, to ka samu mata waɗanda suke bayyana tsiraici. Na ambaci bokaye da 'yan tsubbu ne saboda su ne mafi sharrin masu kiran mutane zuwa ga sharri, domin kuwa su suna kiran mutum ne zuwa ga shirka daga Allah subhanahu wataala kai tsaye da sauran wanda suke kira zuwa ga bautar wani Allah. To saboda haka wannan baiwar Allah, Allah ya jarrabe ta da mutuwa a yanayi mafi muni. Kamar da na ga bidiyoyinta, bidiyo na ƙarshe da aka nuna ta rungumi wani ta baya. A comment section wani yana cewa ka duba hannunta za ka ga alamun kamar plaster, ga duka alamun ruwa aka sa mata. Yace wannan bidiyon ta yiwu ma lokacin tana jinya ne. Bari mu kalli bidiyoyin ita wannan mata, mu ga yadda abubuwa suka fara da yadda abubuwa suka ƙare. An yi zo a banza, an koma a banza. Kamar da kuke gani, waɗannan su ne bidiyoyinta. Duka bidiyoyin yanda na bi su ban ga wani abu na alkhairi ba, duk abin da na gani sharri ne. Daga bidiyon da za ka ganta tana rawa, tana girgiza, tana nuna tsiraici, tana nuna rashin jin tsoron Allah, tana nuna rashin kunya da fitsara da rashin tuna cewa ita baiwa ce, ta zo ne domin bautar Allah. Tana mai karkatuwa zuwa ga wannan duniyar, tana manta da makomarta ranar gobe alkiyama. Haka take yada irin waɗannan bidiyoyi ba ta yi duba da umarnin Allah da umarnin manzon Allah na a suturce tsiraici ba, ba ta yi duba da hani na Allah da manzansa akan haramcin nuna tsiraici ba. An ganta a manyan hotels hotels da manya-manyan guraren sheƙi aya, ba ganta a wani gida wanda yake nuna cewa gaban uwarta take ko ubanta ba. Ya fi kama da tana yawon tazubar, yawon sheƙi aya, yawon duniyanci. A irin wannan waje take rayuwa, kamar da kuke gani bidiyonta sun nuna. Tana rayuwa cikin gafala, tana rayuwa cikin shagala, tana rayuwa akan saɓon Allah. Wataƙila za ta ci haram, ta sha haram, ta sa haram, duk da kuɗaɗen irin waɗannan miyagun har gurare da take zuwa, domin duk macen da take biya waɗannan gurare za ka tarar da cewa tana aikata miyagun ayyuka, ana ba ta kuɗi, da shi za ta ci, da shi za ta sha, da shi za ta yi sutura, Ta manta da umarnin Allah na a ci halal, ta manta da umarnin Allah na a nisanci haram. Idan kuma ba da wannan abu take ci ba, to rayuwar da take a irin waɗannan gurare, kamar da aka ce a cikin su ta mutu, rayuwa ce ba ta albarka ba, rayuwa ce ta sharri wacce za ta gayyato wa mutum fushin Allah tun a nan duniya kafin ranar gobe alƙiyama. Haka ta ƙarar da rayuwarta da irin waɗannan bidiyo da kuke gani. Wannan shine aikin da ta bawa kanta, wannan shine tanadin da ta wa kanta wanda za ta girba bayan mutuwa. A lokacin da wasu ke shagaltuwa da karatun Alƙur'ani, wasu ke shagaltuwa da wa'azuzzuka da sauran wa'azin malamai da raya sunna, ita kuma ta shagaltu da ayyukan baɗala da tambele da nuna sharri a duniya. A lokacin da take waɗannan miyagun ayyuka, bata san za ta mutu ba, bata san za ta mutu ba hatta a lokacin ta na ƙarshe, kamar da wasu bidiyonta suka nuna. Ga ta nan, kamar da muka ambata muku, da wato filasta a hannu. Banda wannan ma, an ganta a wani bidiyo a kwance, a kwance, ga ta nan tana kwance, tana ainihin rawa a kwance, duk da gashi an sa mata ruwa, ga filasta nan, ga allura nan a jikinta, amma bata san za ta mutu ba. A kwancen ma bata haƙura ba, saboda sharri ya gama fasa ta. Tana da kwancen akan gadon mutuwa, akan shimfiɗar mutuwa, bata san mutuwa za ta yi ba, take rawa. Abin kunya, abin kaico, abin Allah wadai. Idan har rayuwa ta koma irin haka ga ɗan musulmi, ya mutu, ya lalace, ya yi asara. Iyaye, ku tashi ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku sauke nauyin amana da Allah ya ɗora akan ku, yi wa 'ya'yanku tarbiyya. Ku sani cewa abu ne da Allah zai tambaye ku ranar gobe alkiyama, kuma a kai in ba ku kiyaye ba za ku tafi wuta. Wani irin uba ne zai bar 'yarsa ta shiga duniya bai san a ina take ba? Ya san ba a gaban shi take ba, ba a gaban wani nashi take ba, tana yawon duniya amma bai damu ba. Wala Allah a kama irin kuɗaɗen abin da take yi na yawon banza kuma ya karɓa ya ce zai ci. Ba shakka wannan ƙarshen asara kenan. Ita dai wannan tata ta ƙare, kamar da bayanai suke nunawa, ta mutu ne a cikin hotel. Subhanallah. Bari mu kallo su bidiyo da suke tsokaci game da mutuwar wannan yar TikTok wacce ta yi mummunar cikawa, don ta zama darasi ga fasikai da zindikai waɗanda suka ɗauki saɓon Allah a matsayin tsari na rayuwa.
Wanda yake kallon bidiyoyi na ko yake bibiyar shafi na zai tuna da wannan bidiyon da kwanaki nake zolayar wata 'yar uwata akan wani bidiyo da ta yi da Fulatanci. To yanzu maganar da nake muku, wannan baiwar Allah ta rasu, kuma labari mai muni mara daɗin ji, ta mutu ne akan wata hanya da bata dace a ce dan musulmi ya mutu akai ba. Yarinya ce da Allah ya jarabce ta da rashin ji, ba ta zama a gida, ba ta zama. In fact, labarin babu daɗin ji kawai, bata rasu a gida ba, ta rasu ne a can wajen yawon ta zubar. Allah ji kanta ya rahamshe ta. Tunda yanzu ta rasu bai kamata ake nanatawa ba, amma abin da yasa na kawo labarin ko nake so in nanata shi, ina so ya zame wa mutane, ko in ce mata, darasi da yawa. Wasu lokutan kina ganin kamar Allah ya miki wani siffa mai kyau, ko kuma kina ganin duk lokacin da kika ga dama kika deciding ki natsu ki rayuwarki, zaki samu wanda zai aure ki, ko kuma ki yi tunanin ma duk abin da zaki kina da isasshen lokaci saboda kina da ƙananan shekaru, zaki tuba har ki je ki auren ki, ki hayayyafa da 'ya'yanki ba tare da Allah ya ɗauren ki ba. To gaskiya ba haka abun yake ba. Duk lokacin da kike aikata abu, ki sa ranki nan da an jima ko gobe zaki iya rasuwa. Yanzu da ita wannan baiwar Allah, da ba dan wannan abin ya faru da ita, ko da saƙon ɗaya ba ta taɓa tunanin za ta mutu ba. Inda ta yi tunanin za ta mutu a wannan yanayi da take ciki, to da definitely za ta daina abin da take. Babu irin jan hankali da nasiha da ba mu yi wa Khadija ba, amma haka ta zaɓi ta tattara ta baɗa mana ƙasa a ido saboda tana ganin cewar a wannan lokacin tana ganiyarta. To yanzu maganar da nake muku, gashi ta rasu. Wasu daɗe daɗi da yawa ma suna cewa kashe ta aka yi a Abuja. Mu ƴan uwanta ne, amma har yanzu ba mu san takamaiman ma me ma ya faru da ita ba, tunda ai ba a gida ta rasu ba, kuma inda take zaune ban ma san da su waye take rayuwa ba. So dan Allah dan Annabi, mata a duk inda kuke, ya kamata a ce ku san cewar kuna da limit. Ba ma iya mata ba, har maza. Irin abubuwa da muke na rashin ya kamata a duniya, mu dinga sa a ran mutuwa za ta iya ɗaukar mu a kowane lokaci, da ƙananan shekaru ko da yawancin shekaru. Wannan darasi ne gare mu sosai, shi yasa ma na kawo wannan bidiyon. Amma mutumin da aka ce baya raye, irin wayannan abubuwan bai kamata ake nanata su ma a kansa ba. To amma ai shi darasi na rayuwa, shi yasa ma Allah ya mutuwar, saboda a gare mu mu dinga ɗaukar darasi. To kalla dan Allah, da ƙananan shekarunta yanzu babu ita ba rayuwar, ta rasu, kuma duk wanda ya ji labarin ta ba zai so ya ƙara ji ba. Me amfanin irin wannan? Ina ganin a matsayin ki na ƴa mace, ba abin da ya dace da ke a rayuwa kamar ki sa kanki natsuwa, a ki yi karatu daidai gurgudu, ki samu mijin aure mai natsatse mai tarbiyya, ki aura, ki zauna, ki hayyafa da zara'ar ki, shikenan, lafiya ka ɗauki huta. Duk abin da zaki a duniyan nan, in dai ke mace ce, wallahi auren nan shine rufin asirin ki. Da yawa suna ganin kamar rashin yin auren a tafi ana irin wannan yawon ana samun kuɗi na ɗan lokaci kamar ya fi musu. To samun kuɗin nan yana da limit, ko da ba mutuwa akwai tsufa. Dan namijin da zai bi ki kina da ƙananan shekaru, in kika tsufa zai daina binki. To wannan nasiha ne dan takaitacce. Ina ma tafiya akan hanya na ce to ya kamata in yi amfani da wannan damar in dan ja hankalin ɗan uwa baki ɗaya.
Ita rayuwa ba ta da garanti akan komai. Saboda haka ko me za ka yi, in kana tunanin nasara, to ka dinga tunanin rashin nasara, saboda kowanne daga ciki zai iya riskar ka a kowane lokaci. Allah ya kiyashe mu, Allah ji kanta, ya rahamshe ta, ya yafe mata kurakuranta, ya duba ko da kyakkyawan aikin ta guda ɗaya ne, ya gafarta mata zunubanta gaba ɗaya ta aikata a rayuwa. Muna fatan haka matsayin ta na musulma.
Ta mutu a Abuja a ɗakin hotel. Wasu su ce kashe ta aka yi, wasu kuma su ce guba aka bata ta sha, wasu kuma su ce a'a, kawai ta mutu ne a ɗakin hotel. Har yanzu iyayenta ba su san ainihin abin da ya kashe ta ba, sannan babu wanda ya san menene ainihin abin da ya kashe ta. Wane ne wannan? Ita ce, sunanta Khadija Umar Kandi. Yar TikTok ce, tana rawan iskanci, tana karkaɗa ɗuwawu, tana abubuwa da yawa da bai dace ba, tana abubuwa da yawa da bai dace ga koyarwar addinin Musulunci ba da ma addinin Christianity ba. Mutane da yawa sun bata shawara kwanakin baya cewa ta daina abubuwan da take yi. Wadda a mutanen da suka bata shawara har da wani ɗan uwanta Fulani yake ce mata ki tuba ki daina wannan abubuwan da kike because of life is temporary, amma ta kasa gane haka. A labarin da muka samu cewa ba ma a gidansu ta rasu a Abuja ba, ba ma 'yar Abuja ba ce, zuwa Abuja ta yi domin bariki, yawon iskanci, yawon karuwanci. Allah kuma ya ɗauki ranta ba a gidan iyayenta ba, a bariki. A lokacin da take iskanci, da za ku ce ta daina yi, ba za ta daina ba. A lokacin da take iskanci, wanda suke bata shawara duk ina ga su ne maƙiyanta, amma ta kasa gane haka. Yau Allah ya nuna mata irin iko nashi, lokacin ta yayi, ta tafi, daga ita sai halinta. Bad record. Akwai aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin irin rawan da take lokacin da take duniya, wadda mutane da yawa sun bata shawara cewa ta tuba ta koma ga Allah ta daina irin rawan nan. Bari mu tsaya mu kalli rawan. A lokacin da take wayannan abubuwan, akwai wani ɗan uwanta yake gaya har shawara ya bata cewa ta tuba ta daina, amma ta ƙi ji. A lokacin tana ganin kanta ita big girl, ita na ganin kanta north ɗin gaba ɗaya kawai ba wani big girl da ya kai ta, ita big girl, ana yi da ita, fine babe, which is life is temporary. Bata san da haka ba, which is bata san rayuwa is very short, especially rayuwar mata. Bata san da haka ba. Mata majority nasu in 100%, almost 99% point 99, baka san rayuwa. Rayuwa babu tabbas. Mata, ba ku saka Allah a ranku. Ga ta nan tana gani tana burge duniya, ta gama burge al'umma, ta gama burge kowa. Yau gashi nan tana barzau. A gidanku da aka haife ki biki mutu ba, kin mutu a bariki, Abuja hotel an kashe ki, which is ni a tunanina maybe ma Yahoo boy da suka kashe ta. A je a yi bincike. Na ga wani ya posting a Facebook cewa Allah ya tona asirin wanda suka kashe ta, which is ni da na zauna na yi tunani na ce maybe Yahoo boy ne sun gama cin moriyarta suka kashe ta. Yahoo Plus, ku je ku bincika, maybe Yahoo Plus ne suka kashe ta saboda su yi juju da ita, su yi making dollars, kuɗi. Ke suna kama miki hotels, a kai ki Shoprite a siya miki abu, a kai ki mall, a kai ki can can, kina ganin ke big girl, a saki a gaban mota kina burgewa, which suna amfani da stars naki da destiny naki. Lokaci ɗaya za su zo su kashe ki, su cire private part naki, su je su yi juju da shi. Ki san me kuke ba, ku kuna ganin burgewa ne, kalan ku ficaccu wayayyu. Ba wai Allah dai ya kyauta. Akwai wata budurwa ta ma, ita ma sai maka da ina son ta zan aure ta, mun gama komai, kawai na ga ta fara bin Yahoo boys. Wai tana ganin big girl, big, ita big girl, which is life ɗin ma very short, ba ta 2 years ka gani. Matan da suke karuwanci na duka ba su 2 years su zo. Wanda suke karuwanci a baya, ku kalle su ya suka zama yanzu. Ku ba su just 2 years ku gani. A ƙarshe abin da zan ce, Allah ya ji ƙan Khadija Umar Kandi, Allah sa ta huta. Sannan na baya a ganar da su su koma gidan iyayensu su tuba su bar iskanci. Allah ji ƙanta da rahama. Allah sa ta huta.
To Allah muku rahama. Wannan shine muke jiwa mutane da yawa tsoro. Irin wannan ranar ita ce muke gargaɗar matan da suke rawan tazubar, suke rawan yin shege a social media, waɗanda suka ruɗu da mawaƙa, kamar yadda muka ce, waɗanda suke da kaso mai tsoka na waɗannan miyagun abubuwan mawaƙa ne. Yanzu wannan yarinyar kuka duba, waƙoƙi sun yi tasiri a kanta, irin yadda Ƙur'ani ya yi tasiri akan mumini. Ba ta samun natsuwa sai ta ji waƙa, sai ta yi rawa. Shi yasa hatta a wajen mutuwa sai da ta yi rawa, ta yi girgiza akan shimfiɗan mutuwarta, domin a gadon da ta kwanta tana jinya, akan wannan gado Aka ganta tana rawa. Wannan idan ya tabbata waɗannan bidiyoyi su ne bidiyonta na ƙarshe, sai dai idan wasu bidiyoyi ne tsofaffi da ta rashin lafiya aka fito da su yanzu, to wannan kuma wani abu ne daban. A taƙaice dai bayanai sun nuna cewa wannan mata ta mutu a hotel, kamar yadda bayanai suke fitowa, ta mutu a yawon duniya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu daga mugun ƙarshe. Wannan shi ake kira da suna mugun ƙarshe. Allah subhanahu wataala yana tsoratar da mu daga rayuwa akan zunubi dan kada mu mugun ƙarshe. Allah yana faɗa yana cewa: walau tara idil mujrimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna adhabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Allah subhanahu wataala ya ce da kana ganin lokacin da fasikai, mujrimai, mutanen banza suke cikin magagi da ɗaci da raɗaɗi da zogi da muguwar azabar mutuwa, a lokacin Allah ya ce wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku na dukan su, suna dukan su. Kalmar basitu aidihim na nufin suna dukan su, kamar da ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basiti yadayya ilayka liaqtulak. In ka dake ni dan ka kashe ni, ba zan dake ka dan kashe ka ba. Nan ma wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku na dukan su, kamar da Allah ya ce walau tara idh yatawaffal mala'ikatu walau tara idh yatawaffal ladina kafaru al mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Da kaga lokacin da mala'iku ke ɗaukar ran kafirai suna dukan fuskar su da duwawunsu, to haka ake dukan fasikai da fajirai lokacin mutuwa. Ana cewa akhriju anfusakum, ku fito da kawunan ku, saboda fasiki idan zai mutu ransa zai gudu saboda ya ga mala'iku cikin mummunan yanayi, zai gudu saboda kar ya shiga cikin fushin Allah. Za su ce masa ki fito ya ke wannan rai zuwa ga fushin Allah da azabarsa. Ran zai gudu ya ɓuya a gangar jiki, sai su fara dukansu, su tursasa ran, su janyo shi da ƙarfi, su tsigo shi da ƙarfi, kamar da Allah ya ce wannan zai ati gharqa. Sannan a wuce da shi zuwa fushin Ubangiji, zuwa cikin azaba, cikin abin da ya shuka kansa. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun, yau ana saka muku da azabar wulakanci, ma'ana za a wulaƙanta ku da azaba, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq, saboda ƙaryar da kuke wa Allah, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da girman da kuke wa ayoyinsa. Ana muku wa'azi ba ku ji, ana cewa ku ba Allah ku yi girman kai, ba za ku bi shi ba. Ana cewa ku ba manzon Allah, sai ku girman kai, ba za ku bi shi ba. Duk wa'azin da za ku ji sai ku yi facakali da shi, ku shagala da duniya. Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada, yanzu gashi kun zo mana ɗaya bayan ɗaya, duk kun mutu. Allah yana gaya wa mutane kun zo mana ɗaya bayan ɗaya. Da kana cikin jama'a sun ruɗe ka, waɗanda suke zuga kan zuga ka zo kai ɗaya gaban Allah. Ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mana ɗaya bayan ɗaya yanda muka halicce ku da farko, yanda kuka duro duniya ku kaɗai daga cikin uku, yau ma haka kuka zo mana. Saboda haka duk wanda zai rayuwa iskanci ga hanya nan, duk wanda zai rayuwa kangara ga hanya nan. Da haka mu ba za mu ce Allah ya ji kan wannan baiwar Allah ba, sai dai muna mata fata in ta mutu akan musulunci, domin daga cikin ukubar da Allah yake wa fasikai wanda suke kaucewa hanyar Allah, a jarrabe su da mutuwa ba akan imani ba. Kamar da Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah na tabbatar da masu imani a rayuwar duniya da kalma tabbatacce, ita ce kalmar la ilaha illallah, da kuma ranar lahira. Allah kuma yana batar da azzalimai. Azzalimi lokacin mutuwa Allah yana batar da shi, ba zai iya furta kalimatu shahada ba. Da yawa daga cikin su ma akan jarrabe su da kokanto lokacin mutuwa. Mutum sai ya zo mutuwa ya riƙa kokanto akan musulunci, sai ya mutu a kafiri zindiki. Da haka idan wannan baiwar Allah, tunda mu ba mu ga wata shaida ta wani aikin da'a da take ba, in ta mutu akan musulunci, ana sa ran wanda ya mutu a musulunci, ko da ya mutu a halin fasikanci, to ko da ya shiga wuta, ya yi zaman fursuna na wuta na wasu ɗaruruwan shekaru da Allah ya so, ƙarshe Allah zai iya fito da shi ya sa shi aljanna sakamakon wannan musuluncin. In ko mutum bai mutu a musulunci ba, ya zo a banza ya koma a banza. Wannan ɗaruruwan shekaru, na ba da misali a wani bayani da ne a baya, ba abu mamaki ba ne Allah ya maka haka. Abu Jahal da Abu Lahab da suka kafircewa Allah, yau a ƙarƙashin ƙasa suna cikin azabar Allah sama da shekara 1400. Kusan an tafi shekara. Fir'auna da ya zindiƙanci ya fajirci, yau yana cikin azabar Allah kusan sama da shekaru 2000. An tafi shekaru 3000 ina zato a lissafin zamanin Fir'auna. Wanda yawa mutanen da suka kafirce masa irin wannan sun mutu, kuma mun san azaba suke, sun ɗauki dubunnan shekaru. Wanda kuma yake a ni'ima a wannan daga zamanin da Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa yau, ya bi Allah, yana cikin ni'ima ne a waɗannan shekaru da yi. To daga ranar da aka tada ƙaho kuma mai sauƙi ne Allah ya sa wani a wuta ya ce zai masa furza na saboda zunubansa na shekara 500 ko shekara 1000 ko 2000. Wallahi mutum ya kiyaye Allah, mutum ya bi Allah, ya kiyaye kaucewa hanyar Ubangiji subhanahu ta'ala. Lalle fushin Allah mai tsanani ne. Mu daina ruɗuwa da Allah yana da gafara, mu tuna da tsananin ukubarsa, mu sani cewa idan Allah ya so zai iya ɗaukar ranmu lokacin da ba mu shirya ba. Wannan baiwar Allah kwata kwata bata ba kanta mutuwa ba, kwata kwata bata kawo za ta mutu ba. Bidiyonta na ƙarshe an nuna ta a yanayi na ƙoshi da ƙoshin lafiya da yalwa.
Tana cikin farin ciki, tana rawa, tana fusga, tana ji da ƙuruciya. Ashe lokacin ta ne na ƙarshe, bata sani ba, bata wani tanadi ba, wala kila wala Allah bata wani abu wanda zai tsirtar da ita a gaban Ubangiji subhanahu wataala ba. Wanda wani sirri ne tsakanin bawa da Allah. Amma dai abin da ya bayyana a gare mu na zahiri da wannan baiwar Allah, sharri ne ba alkhairi ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da mu na cikawa. Wannan ita ce mu na cikawa. Ka tsare matan mu da ƴaƴan mu da zuriyar mu daga mutuwa a irin wannan yanayi. Allah ka tsare al'ummar musulmai. Da haka masu biyewa Turawa da masu biyewa ƴan iska masu rawar iskanci da masu biyewa rungumar mata na banza a social media da masu ɗauko fikirar Turawa da masu ɗauko kwangilar zindiƙanci suna tallata kafirci da sukar musulunci, wannan ya ishe ku darasi. Mutuwa ta isa wa'azi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo mana ɗaya bayan ɗaya irin yadda muka halicce ku da farko, kuka zo duniya ɗaya bayan ɗaya, to haka za ku koma. Duk abin da aka baku na duniya kun tafi kun bashi. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ba mu ga abokan tarayyar masu ceton naku da kuke riya cewa abokan tarayyar ku ba ne. Laqad taqabba bainakum. Allah ya ce an yayyanke ku, kuma laqad taqabba bainakum, alaka ta yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun. Abinda kuke riya na cewa za su yi muku amfani ya bace muku. Ba wanda zai cece ku yau a yau. Ina Turawan da suke ɗaukar nauyin ku? Ina Turawan da kuke ganin suke da komai? Kun zo wajen Ubangiji ku kadai, ga kuma shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Ba ku yake shiga aljanna ba, ga wuta an buɗe muku, wawa kike ƙofar ta. Ku kiyaye wutar jahannama, ku kiyaye wutar jahannama, ku kiyaye wutar jahannama, ko da ta hanyar sadaka da tsagin dabino ne. Allah ka tsare mu daga azabarka, ka tsare mu daga fashinka, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.